Hamda, littafi na 76. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Hamda, littafi na 76. A littafin da ya gabata, littafi na 75, mun dakata ne daidai inda Rashida tana ɗaki tana ruskar kuka, jin harbin bindiga ya tsaya ba a kuma yi. Daga bisani ne ta jiyo jiniyar sojoji, sai ta buɗe kanta ta fito a hankali, tana tafiya a hankali. Wani irin kaduwa ta yi ganin Ahmad kwance cikin jini, ta yi kansa tana ihu tana kiran sunan shi, tana faɗin, aboki, sai da na ce maka kar ka fita, sannan na faɗa maka kar ka fita, na buɗe maka ƙofar baya, wayyo Allah na, kar ka yi min haka aboki. A littafin da ya gabata a tauraron ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Polisawa da suka iso yanzu suka ma motar su suka zauna suka dakatar da ita ba tare da sun harbarta mata taɓa gawarsa ba, saboda yanayin aikinsu da kuma gudanar da aikinsu da suke a lokacin. Ta zube a gurin tana ruskar kuka mai ban tausayi. Abun mamaki, duk hayaniya da ake ɗin nan security suna ta sharar bacci, karnukan gadi kuma suna zaune inda suke tun ɗazun ba su ko motsa ba, bare ma su yi haushi. Motar ambulance da ta iso yanzu, cikin hanzari polisawa suka ɗauki Ahmad suka saka shi a cikin motar, inda wasu daga cikin polisawa ɗin suka shiga cikin motar. Da mugun gudu motar ta fice a gidan. Sauran gawawwakin barayin da ke kwance har da mai gadi su ma aka zuba su a cikin wata mota aka tafi da su. Barayi guda biyu da suke da rai, wanda ma Ahmad ɗin ya harbe su a kafafuwansu, aka zuba su a cikin wata mota su ma aka tafi da su. Kankace mai a cikin daren unguwa gaba ɗaya ta gama hargitsewa, hankalin kowa ya tashi da jin abin da yake faruwa. Matasa suka dinga fitowa kowa da makamai, nan karamar zanga-zanga ya kaure, sai da hukuma ma suka yi da gaske. A take a lokacin labari ya iske mahaifar Rashida, hankali tashi suka isa gidan a cikin dare. Alhaji Bashir mahaifi ga Rashida, kane kuma wa Alhaji Tijjani Sabil, babban Ahmad ne kenan. Hankalinsa ya mummunar tashi a take bi bayan motar da aka tafi da Ahmad, inda mahaifiyar Rashida kuma ke tare da ita a gidan. Sai da aka kira sallar asuba kafin nan security suka farka, duk filin bubbuga su da sojoji suka rinka yi suka ga domin dai su farka bai sa ma sun farka ba. Sai a lokacin karnuka ma suka kama haushi da tsalle-tsalle kamar za su ci babu. Hankalin security din yayi masifar tashi da jin abin da ya faru, wanda suna cikin gidan ba su ma kuma san da faruwar hakan ba. Ko da yan jaridu suka yi nemi jin ta bakin su, sun shaida musu cewa su san ma ba su san ma da faruwar komai ba, sun dai tsinci kansu cikin yin bacci mai nauyi. Bayan da mai gadin gidan ya raba musu lemukan gora a daren ranar, ya kuma shaida musu da cewa ogansu ne ya bashi, ya ce ya basu, wato Ahmad din kenan. Shan su kuma ba da jimawa ba bacci mai nauyi ya ɗauke su, wanda ba su farka ba sai yanzu. Ɗaya daga cikin security ya ba da tabbacin cewa shi bai sha lemun da wuri ba, ya aje nashi sai daga baya ne ya sha. Lokacin da baccin ya fara fisgarsa bai kai ga ɗaukarsa ba, ya ga mai gadin ya je inda karnuka suke yana fesa musu wani abu. Sai dai kan bacci da ya zo mishi babu zato ya hana shi ma tashi ya binciki mai gadin kan abun da yake yi wa karnuka. Har gari ya yi haske sosai, sojoji na zagaye da gidan. Tuni gidajen TV da na rediyo suka fara sakin labarai kan rahoton da suka samu akan mutuwar Ahmad. A falo muka yi sallah dukkaninmu har da su babba, dan babba ya ki matsawa ko nan da can daga inda nake. Ganin gari ya yi haske kuma har yanzu lokacin security ba su zo da Ahmad kamar yadda babba ya faɗa ba. Gashi duk kiran wayarsa da nake baya ɗagawa. Na sake musu kuka na ce ni kan san ma zan tafi, zan je da kaina, zan je gida. Wayar babba ce ta yi ƙara, ya ɗaga tare da yin sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda babba ya furta kenan. Zumbur na miƙe tsaye ina kallon babba. Babba ya kawar da kansa tare da sauke wayar a kunninsa, yayin da labbansa ke motsawa alaman salati yake. Ɓarin jikina ya suma rawa, muryata na rawa, na ce, babba menene, me waye maka waya? Kai ya girgiza yayin da idanuwansa suka kawo kwalla, sai ya kawar da kansa daga kallo na ya ce, babu komai, je ki sa babban mayafi ki zo sai mu je gidan Ahmad din kawai, tunda dai har ma yanzu ba su zo ba. Ya dubi Inna Wuro ya ce, je ki raka ta ta sa mayafi. Sai ya sauya harshensa zuwa Fulatanci, ya yi mata magana cikin harshen Fulatanci. Inna Wuro ta saki salati tana dafa ƙirji, sai kuma ta yi saurin sai sauke hannunta a ƙirji saboda maganar da babba ya kuma mata da Fulatancin. Ta riƙo hannuwa na yayin da hannunta ke ɓari, ta janyo ni muka haura sama. Muna shiga muka tadda su Nasim duk sunan farka. Ta ce na cire hijabi da kayan bacci da ke jikina na sa wani kayan. Jiki a sanyi yayin da hawaye yake bin fuskata, na yi kamar ma yadda ya ce ɗin.
Na saka babban hijabi, kana na roƙo. Ta roƙo hannuwansu su Nasma, ni kuma na ɗau Ahmad ƙarami muka sauko ƙasa. Tun kan ma mu ƙarasa falon ƙasa, su mama suna ganin mu, kowa ya shiga sun kuyar da kai suna share hawayensu cikin dabara, sai kowa ya miƙe da sauri aka yi waje gaba ɗaya. Da sauri na ɗaga murya na ce, "Kukan me kuke yi?" Da sauri babba ya ce, "Kuka kuma? San ma ba wanda ya kuka a cikin mu." Cikin rawar murya da kuka da kuke da kuka yake son ƙwace min, na ce, "Na gan ku da idona, ganin ku ne kuna kuka, ku faɗa min kukan me kuke yi?" Mama ta yi murmushi wanda ya fi kuka ciwo, ta ce, "A ina kuma Hamda, mu san ma ba mu yi kuka ba, mu je, direba yana jiran mu." Ta riƙo hannuwa na muka ƙarasa fita waje. Ko da muka yi parking lot, babba ya ce su Zulai su zauna da su Nasim a gida. A tsakiya suka sani mama da Inna Wuro, Ahmad ƙarami na riƙe a hannuna, babba kuma ya zauna a gefen mai zaman banza, direba ya ja muka fita. Ina zaune shiru, hawaye na zuba idanuwana. Ido na kurawa titi, ganin mun ɗau wata hanya daban ba hanyar gidan Ahmad ba. A bakin wani katon asibiti direba ya hon, aka buɗe masa, ya saka kai ciki ya faka motar muka fito. Asibitin zagaye yake da sojoji da 'yan sanda. Can na hango Abba Bashir yana sunkuye da lamba, alamar makuka yake. Wasu mutane suna tsaye a kan shi. Inna Wuro ta karɓi Ahmad ƙarami da ke hannuna. Mama kuma ta riƙo hannuwa na gam ta janyo ni muka tafi cikin asibitin. Da ƙyar nake iya ɗaga ƙafafuwa na da suka yi min mugun nauyi. Maganar mama na jiyo tana faɗin, ba a ja da ikon Allah, duk abin da kaga ya samu bawa da sanin Ubangiji. Allah kuma baya barin wani dan wani. Yakan kuma jarabci mutum ta kowace hanya domin dai ya gwada imaninsa. Yana da kyau mu mu kasance masu karɓar ƙaddara mai kyau ko mara kyau a duk sanda ma ta zo mana. Allah ya fi mu son bayinsa, duk son da muke musu, duk ƙaunar da muke musu, ya fi mu son su. Haƙuri kuma shine magani. Na san ki da haƙuri da iya karɓar ƙaddara, ina fata yau ma ki kasance a haka. Ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ki ci gaba da nanata shi a cikin ranki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har sau uku na faɗa da ƙarfi, har sau uku, daidai lokacin da muke saka kai cikin falon asibitin. Mama ta daɗa riƙe hannuwa na gamjin yadda ilahirin jikina ya ɗauki ɓari, ta ce, "A hankali zaki ke faɗa, ko a cikin ranki kika musu. Ki natsu, kin ji Hamda, ki natsu." Muna shiga jami'an tsaro suka dakatar da mu, suka ce mu tsaya a nan. Wani soja ne ya fito daga cikin wani room ya ƙaraso inda muke, ya ce za ta iya shiga yanzu. Babbai dube ni cikin rauni ya ce, "Kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai mamaci ne. Mu ma ba ma da tabbacin za mu iya kaiwa nan da daƙiƙa ɗaya. Allah ya yi wa Ahmad rasuwa, ki daure ki masa addu'a." Wani irin dim haka na ji kunnuwa na sun yi min mugun nauyi, jiri haɗe da baƙin duhu ya gilma min. Kallon bakin babba nake domin dai tabbatar da abin da yake faɗa ɗinnan. Shin a yanayin da nake jin kaina ciki da yanda ma magana ta zo min a sama, sai ji da gani nake kamar ma ba gaskiya bane. Bakina kuma ya yi min mugun nauyi, na kasa iya furta komai. Sojan ya ce, "Madam, bismillah, sai haƙuri fa." Ya yi magana yana nuna min hanya. Inna Wuro ta miƙa min Ahmad ƙarami, kana sojan ya yi gaba, na bi shi a baya ina jan ƙafata da ƙyar. Muna isa jikin ƙofar room ɗin ya murɗa handle ɗin ya shiga, kana ya ɗan ja gefe ya bani hanya na sa kaina a ciki. Kana ya mai da ƙofar ya rufe. Sojoji ne tsaitsaye a jikin room ɗin haɗe da likitoci. Ido na ƙurawa kan gado da nake hango mutum kwance, an lulluɓe shi daga sama har ƙasa. Jikin abun da aka lulluɓe shi da shi daga ɗigo-ɗigon jini kana gani da gurin ƙirjinsa da gefe da gefen cikinsa, a saitin gurin akwai ɗigo-ɗigo. Wani da ke tsaye ta gurin kansa ga dukkanin alama babba ne, dan da zaran ya yi magana sai sauran jami'an tsaron su sara mishi. Ya ɗaga hannuwa tare da yi min alama da na ƙara so. A hankali na ja ƙafafuwa na zuwa bakin gado, ya dube ni tare da faɗin, "Allah ya baki haƙuri, mun kira ki ne a bisa cika masa burinsa na ƙarshe. Ki haƙuri, ba mu san rai zai yi halinsa ba. Tun a daren jiya ya nemi da a kira ki, sai dai kan ganin halin da yake ciki ya sa muka kasa iya aiwatar da hakan. Burin mu kawai da likitoci su samu nasarar kuɓutar da shi daga halin da yake. Ga wannan a hannunsa muka samu bayan cikawarsa, ko da muka duba ma sai muka ga a kanki yake maganar, shine muka neme ki kafin nan mu ɗaga shi a nan mu damƙa miki saƙonsa a hannunki." Ya miƙa min takardan wanda gefe da gefen takardan duk da ɗigon jini. Hannuna na ɓari na karɓi takardan na dunƙule shi a cikin hannuwana. Mutumin ya dube na kusa da shi ya ce, "Ku buɗe mata shi ta gan shi." Ya yayi abin da aka rufe shi da shi daga kansa zuwa wuyansa. Da gaske Ahmad ne a kwance, wanda tun ɗazun ban gaskata abin da suka faɗa min ba, sai gani nake kamar ma ba gaskiya ba ne.
Wani irin tsalle zuciyata ta yi tamkar za ta faso ƙirjina ta fito waje, yayin da ilahirin jikina ya yake ɓare ko ina a jikina, tsoro ya kama ni. A hankali na shiga jan ƙafata ina daɗa matsowa bakin gado yayin da idanuwa na ke kan fuskarsa. Yana kwance idanuwansa a rufe yayin da fuskarsa ke bayyane da ƙayataccen murmushinsa tamkar a kira shi ya amsa. Kaina na shiga girgizawa, na shiga ƙoƙarin ma motsa laɓana. Na miƙa hannuwana zuwa jikinsa, na shiga girgiza shi tare da sakin kuka mai taɓa zuciya cikin muryar kuka sosai tamkar numfashi na zai fita. Na shiga faɗin, "Mai, ba na son irin wannan wasan. Mai, ƙafarka, don Allah, don Allah, mai, don Allah ka farka, ka farka, don Allah ka daina min irin wannan wasan, don Allah ka tashi, ka tashi mana, ni ce fa gimbiyarka, kyakkyawarka, ka tashi ka gani, gani nan, gani ga Ahmad ɗinka, dan ɗanka da ka fara samu a duniya. Shin ka mamance alƙawarin da kai min da bakinka kake ce min ba za ka taɓa bari na na ƙara yin kuka ba? Kar ka yi min haka, kar ka tafi ka bar mu, dan Allah mai, dan Allah ka tashi. Ko so kake Ahmad ɗin ya zamo maraya? Ka buɗe idanuwanka ka faɗa min kalmar da kake son ka faɗa min kullum. Kana so na, ni ma ina son ka mai, ina son ka, ina son ka mai, mai ka tashi, kar ka mutu, dan Allah, dan Allah." Kuka ya ci ƙarfi na, sai kawai dai na kife kansa tare da ɗaura Ahmad ƙarami a kansa, na saka fuskata kan nashi, na shiga goga fuskata cikin nashi ina yin wani irin kuka da nake jin ina ma a ce yana nema yanzu ni ma kawai na mutu na bishi. Ahmad ƙarami saki kuka yana cakumarsa. Mutumin da ya saka aka buɗe min shi ya girgiza kai tare da share ƙwalla, kana ya ce, "I'm sorry, madam. Haƙiƙa mu ma mun ji ɗacin rasa gwarzon jami'in sirri kamar Ahmad. Sai dai kan abun farin ciki, duk da bullet har uku da suka same shi a gurare daban-daban, wanda ko da a ce harbi ɗaya ne ba zai iya taɓuka komai ba, amma da bullet ɗin a jikinsa ya kashe mutane biyar, ya yi wa biyu mummunan raunin da ba za su iya morar rayuwarsu ba. Hakika wannan abun alfahari ne. Allah ya baki haƙuri." Suka ce na tashi a ɗaga shi, fir naƙi, sai ma daɗa ƙanƙame shi da na yi. Da ƙyar dai babban sun ya iya janye ni a jikin shi, ina miƙewa a jikinsa sai ji ne kawai tamkar an fisgo ni, sai kawai dai na yanke jiki na zube a gurin. Nan take hankali na ya bar jikina, ban kuma ma sanin abin da nake ciki ba. Har bayan awanni 5 sai a lokacin na farka daga doguwar suma da na tafi. A hankali na shiga buɗe idanuwana da suka yi min wani mugun nauyi. Maganar ummi na na jiyo a kusa da ni. Da sauri na yunkura zan miƙe. Ummi ta yi sauri riƙe ni tana faɗin, "Yi haƙuri Hamda, yi a hankali, kin ji ko?" Na ce, "Ummi, ummi, ni na tashi, tashi zan yi, ummi." Mami da ke zaune a gefe na da waya a kunninta tana faɗin, "Mun iso." Sai dai kan har yanzu bata farfaɗo ba. Sai kuma ta yi saurin kashe wayar, ta miƙe ta zo ta riƙe ni tana faɗin, "Za ki iya tashi?" Kai na gyaɗa. Ta ce, "To tashi." Suka taimaka min na miƙe zaune. Ƙoƙarin durowa a gadon nake, ummi ta ce, "Dakata Hamda, ina zaki? Ko fitsari kike ji?" Kuka na fashe da shi, na ce, "Ni gun Ahmad zan je." Hawaye ummi ta share, mami ta ce, "Ki haƙuri Hamda, ki tsaya ki daɗa samun sauƙi tukunna." Kai na shiga girgizawa ina faɗin, "A ina? Ai ni kan gurinsa zan je, ni dai zan je." Duk yadda ma suka kai da lallaɓa ni, fir na ji na ƙi, na ce ni dai kan gurin shi zane. Haka suka haƙura suka ƙyale ni. Na sauko a gadon da gudu na fito a room ɗin, na shiga waige-waigen room ɗin da aka kwantar da Ahmad, na nufa a guje na tura ƙofar na shiga. Turus nai cikin ɗakin ganin babu kowa a cikin, sai kuma ma na juya a guje tare da kuka, na ƙara sakin wani kuka, ina kuka. Su ummi da suka biyo bayana ne suka riko ni. Mami ta riƙe ni gam tana faɗin, "Ki natsu Hamda." Na ce, "Ki natsu ko?" Na ce, "Ni gida zan tafi, an mai da Ahmad gida, ni dai gida zan je." Su mama Naura, ummi, mami, dukkanin su hawaye suke cike da matuƙar tausaya min. Ahmad ƙarami na goye a bayan mama yana bacci, sai sauƙi ajiyar zuciya yake. Mami ta ce, "To mu je gidan." Ko da muka isa gida, direba na daidaita fakin, na fito da gudu na yau cikin side ɗina. Tun daga falon ƙasa nake faɗin, "Mai, kana ina? Mai, ka dawo gida ko?" Har na haura sama ban fasa kiran shi ba. Na shiga bedroom ina ta waige-waige. Ummi da ta biyo bayana da sauri ta roƙo ni tana faɗin, "Hamda, ki dawo cikin hayyacinki, ki natsu ki ji, ki natsu, ki natsu ki ji ni, kin ji? Ahmad fa ya rasu, mutuwa kuma ba ƙarya ba ce. Yanzu addu'a kaɗai yake buƙata, shi ma ya yi kyakkyawar tafiya. Ki natsu, ki sa wa zuciyarki salama, ki fawwala wa Allah komai. Haƙiƙa akwai ciwo, amma ki daure, ki daure ji. Kin ji ko?
'Yata 'yar albarka, Allah ya baki ikon cin jarabawar ki, kin ji? Ummi, yanzu shi ma ya tafi kenan, ba zan sake ganin sa ba kenan kamar inna? Ƙwarai kuwa, Ummi ta shiga girgiza kanta tana ƙwalla. Rungumo Ummi na yi tare da sakin wani irin kuka. Bata hana ni yin kuka ba, sai bubbuga bayana da take ita ma tana ƙwalla. Su mama suka janye ni a jikinta, suka zaunar da ni bakin gado, na zube a gadon ina mai ci gaba da ruskar kuka. Ba su hana ni kukan ba sai da na yi sosai kafin nan suka fara rarrashi na da ban haƙuri har na yi shiru, suka yi ta bani baki haɗe da nasihohi. Ni dai ina nan zaune amma hankali na baya gurin ga baki ɗaya. Nan ummin suka shaida min tare suka zo da su Abu, suna nan gidan Ahmad can inda ake zaman makoki. To, a haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har yau bayan kwana 3. Haka zan rungumi Ahmad Karami na ta kuka cike da tausayinsa da kuma tausayin kaina. Sai mami ko Ummi sun karɓe shi. Tun ranar da Ahmad ya rasu, Ahmad Karami ya ƙi shan nono. Ummi ta ce a ɗaga shi kawai dai a nonon tunda dai ya ma yaye kansa. A koda yaushe su Ummi suna tare da ni, ba sa taɓa bari na na zauna ni kaɗai. Yau su Anti Rafi'a suka zo, ita da Anti Jalila da ya Mas'ud da Goggo Hauwa. Da yamma suka ɗunguma suka je gidan Ahmad domin yi wa ‘'yan uwansa da Anti Rashida ta'aziyya har da masu mami. Kamar yadda su ma ‘'yan uwan nasa suke zuwa har da ma ‘'yan uwan Anti Rashida domin dai yi min ta'aziyya. Abba Bashir da mahaifiyar Anti Rashida su tun ranar rasuwar ma suka zo nan tare da su Abu, su Ummi suka dawo don yau dai an gama zaman makoki. Ranar 7 da safe Alhaji Bashir da mahaifiyar Anti Rashida da ita Anti Rashida ɗin da wasu daga cikin danginsu da shaidu da kuma lauyoyi da manyan malamai suka zo. Dukkaninmu muka hallara a falon ƙasa. Anti Rashida na rungume da Ahmad Karami a jikinta, ta ƙura masa ido sai kawai dai ta fashe da kuka. Ni ma kukan na fashe da shi dan na san ba abun da nake ji a raina ita ma shi take ji. Rarrashin mu aka ta yi tare da yi mana nasiha har sai da ma zuciyoyin mu suka samu salama. Kana aka so mu gudanar da abun da ya tara mu, wato rabon gado. Dukkanin dukiyar Ahmad da kadarorin sannan na gida Najeriya da kuma ma na ƙasashen waje da wanda ma aka kashe shi domin sa wanda ya damƙa wa manajan banki, duk aka haɗo kansu. Ba tare da ɓata lokaci ba malamai suka fara gudanar da rabon gado kamar yadda shari'a ya shari'anta. Dukkaninmu mu uku aka danƙa wa kowa abin da ya gada, ni, Anti Rashida da kuma Ahmad Karami. Na yi mamakin tulin dukiya da kadarori da Ahmad Karami ya gada daga mahaifinsa, na kuma yi mamakin tulin tarin dukiya irin na Ahmad. Washe gari su Abba, Abu, Mami, Anti Rafiyar, Anti Jalila, ya Masau suka koma Bauchi, ya rage saura Ummi na. Ummi tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta gusar min da damuwata, don ko nan da can ba ta matsawa, ko da yaushe tana tare da ni. Yanzu mama ma ta dawo side ɗina, ita ma muna tare. Lokacin da muka yi 40, Ummi ta ce za ta koma gida. Washe gari bayan ta gama shiri ta je sashin su Babba, bayan sun gaisa take sanar masa yau insha Allah za ta koma, sannan ta ɗaura da faɗin, "Babba, ina so na tafi da Hamda ta ɗan je ta yi kwana 2." Babba ya ce, "Ƙwarai kuwa, kin yi tunani mai kyau. Tafiya da ita ɗin shine yafi, saboda a can za ta zauna cikin 'yan uwanta da iyayenta, tunaninta zai ragu akan zamanta a nan ɗin. Allah ya tsare ya kiyaye hanya." Ummi ta amsa da amin. Ina zaune da su Nasim da Nasma suna gefensa, sai rikici suke min kamar kullum. Nasim da ya ware baki zai kuka ya ce, "Momi, momi, ina daɗi? Kin ce zai dawo." Kwalla na share na ce, "Nasim, na ce muku daɗi zai dawo, daɗi ya yi tafiya zai dawo." Nasma ta ce, "Momi, ni kam ki kai ni gun daɗi, kin ji momi?" Kai na girgiza yayin da hawaye yake zubowa idanuwana, ina jin yadda yaran suke bori. Na san ya tsaya yana faɗin, "Ni kam ki kira min daɗi." Haka Nasim ta tsaya. Nasim ya tsaya na ta min bore. "Tun da dai ba za ki kai ni gurin daɗi ba, ki kira min daɗi." Ya miƙa min wayata yana ci gaba da faɗin na kira masa dadinsa. Kuka na fashe da shi, na rungumi yaran a jikina ina mai matuƙar missing ɗin Ahmad. Ummi ce ta shigo, ganin ina kuka ta yi saurin isowa tana faɗin, "Hamda, lafiya?" Kai na girgiza ina faɗin, "Ummi, Ahmad ya tafi, ba zan iya kiran shi a waya ba. Ahmad ya tafi kenan, ba zai dawo ba, ba zan sake ganin shi ba. Su ma so suke su gan shi." Kuka sosai na fashe da shi. Ummi ta rungumo ni tana rarrashi na, kana ta ce na tashi na haɗa kayana za mu tafi Bauchi tare. Ba za ta iya tafiya ta bar ni cikin halin da nake cikin nan ba. Babu musu na miƙe, dan ni ma na san tafiya zai fi min ma, ba zan ma iya jure Ummi ta tafi ta bar ni a nan ba. Ita ta taimaka min muka shirya kayan mu, ta saka su Talatu suka fita da su. Gaba ɗaya 'yan gidan suka rako mu parking lot. Na ce ma mama ta koma part ɗina tunda dai babu kowa ciki kafin nan mu dawo. Suna tsaye har ma muka shiga mota, mun ɗaga wa juna hannu muka fice a gida. Muka ɗauki hanyar garin Bauchi. Ko da muka isa Bauchi, na ji daɗin gani na a cikin 'yan uwana, domin dai ko ta ina na juya su ne, ba sa ƙaunar ganin wata damuwa tare da ni. Kowa ba ni haƙuri yake da kuma kwantar min da hankali. Kowa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin farin ciki ya samu a gare ni. Su Anti Rafi'at da Anti Jalila kusan kullum sai sun zo gida, sai dare suke komawa. Ya Mas'ud baya motsawa ko nan da can, kullum muna tare. Idan ya dawo daga gurin aikin shi haka zai zauna mu ta hira. ‘Yan uwana suna matuƙar ƙoƙari wajen ganin sun sa ni cikin farin ciki sun kuma ɗebe min kewa. A hankali na fara sakewa da damuwar da ke dankare a cikin raina yana ta fashewa. Yanzu kam alhamdulillah na sake hankali na kuma yana ɗan daɗa kwanciya, zuciyata tana samun natsuwa. Zaune muke a falon mami, Anti Rafi'a ta fito daga kicin riƙe da flask da ɗan madaidaicin tire mai ɗauke da cup, spoon da suga. Ta ƙaraso cikin falon. Duba na ta tana faɗin, "Bari na kai masa na dawo." Na ce, "Wa za ki kai masa, Abbu?" Ta ce, "Ya Salim." Kai na jinjina tare da faɗin, "A nan kuma yanzu yake shan shayinsa, ya baro gidansa ya zo nan, ina matar tasa take?" Baki Anti Rafi'a ta taɓe ta ce, "'Yar wahala, tana can asibiti kwance, ita bata mutu ba, bata kuma yi rai ba, tana kan karɓan hukuncinta." Ya Masaudu ya yi dariya da faɗin, "Ai yanzu ya Salim gauro ne, tuntuni ya kaɗa matar tasa, yana gidan nan bashi da lafiya." Shiru na jin ina jin lamarin a raina. Anti Rafiya ta fita domin dai kai masa shayi ta dawo, muka ci gaba da hirar mu. Muka tuna baya ana ta dariya da tuna yarinta da na ta yi masa. A'a, da ta yin shi fa, ba da ta yi masa ba, kar ku ce wai na haɗa su. To. Cikin muryar dariya ya Masau ya ce, "'Yar gidan inna, iyayen shirme." Baki na washi na ce, "Allah ya Masau, da ne fa, ni fa yanzu fa na girma fa." Ya ce, "A sosai ma kuma, dube ki fa, kin fi ma na hannun daman nan girma yanzu kan." Yayi magana yana kallon Anti Jalila da ke gefensa ta gefen ido. Hararsa ta tana faɗin, "Za mu samu matsala da kai ba Masaud, ban san raini." Na ce, "Ya Masaud, baka sani ba, jiya Uncle Habu da ya zo ya ce wai dama ni ce ma gaba Anti Jalila ko ni ne a gabanta." Dariya duk muka yi. Cikin muryar dariya Anti Rafiya ta ce, "Kai Masaud, ka kiyaye kanka fa da haɗa rigima. Ke kuma Hamda, a ina Uncle Habun ya faɗi haka?" Dariya ne na ce, "Ai ita ta san lokacin da." Fuska Anti Jalila ta haɗe tana hararan mu tana raya faɗin, "Ni ba sa'ar ki bace daga ke har Masaud ɗin. Ta to gyambo duk kin girme mu ma, ki ce har da ma Anti Rafiya ɗin. Ke har da ma ya Salim, wallahi yanzu ya sa ma yanzu ma ya sa na kai masa bulalar zane ki, ni kuma ma na ce ya huta tun da dai ba shi da lafiya yana zaune, ni zan tsumage miki shi. Ai ni zan tsumage mishi ke." Kafaɗarsa Anti Rafiya ta buga ta ce, "Tashi, tashi ka barta, tafi damuwarka." Ya miƙe na dariya ya fita. Anti Jalila ta ɗaga murya tana faɗin, "Yanzu ma za ka iya ɗauko bulalar, ba ma sai an jima ba, ka ji ko?" Bayan sallar isha mazajen su Anti Rafi'a suka zo ɗaukar su har gurin mota na raka su. Ya Salim na hango zaune kan kujera da Faruk na zaune a kusa da shi. Tun da na zo gidan sai yau ma na saka shi a idanuwana, ban ma san yana gidan ba sai ɗazun da su Anti Rafi'a ɗin suka faɗa. Kaina na kawar daga kallonsa na mai da hankali na kan su Anti Rafi'a. Dr. Faruk ya ɗan ɓata lokaci a gurin shi. Ga dukkanin alama ma duba shi yake game da rashin lafiyarsa da aka faɗa. Dan har su Anti Jalila suka tafi yana gurin shi, sai can ya miƙe ya taho inda muke suka shiga mota ina yi musu sai da safe. Dr. Faruk ya ce, "'Yar gidan inna, yaushe zaki zo mana ne?" Na ce, "Kuna zaune za ku ganni." Dariya ya yi da faɗin, "Babu rana kenan ko? To shi kenan. Aikin san dama manya fitar su da wuya, sai dai kan a zo musu ba sa zuwa ma mutum. Akwai rana kai dai idan ta zo shine za ku gani ai." Ya ce, "To Allah ya sa." Ina tsaye har suka fita, a hankali na juyo zan koma ciki. Ya Masauri ya fito riƙe da hannun su Nasma, suna ta zuba masa surutun su. Inda ya Salim yake suka isa, murmushi mai sanyi ya sake ganin yaran, ya miƙo hannuwa yana ƙoƙarin riƙo hannunsu. Murya na ɗaga na ce, A littafin da ya gabata za ku ji abin da ta faɗa. Ni ga a nan gurin zan dakata, tun da dai littafin tare suke. In kuka dakatar da ni sai ku kunna ne a nan gaba, kun ji ko? Wannan kan zan dakata a nan gurin, na gagara jan numfashi, zan je in ja numfashi ne sai in dawo.